Ana gane wannan? Allah ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Idan ka taɓa yin mu'amala da dakta, zaka san mutum ne mai karamci fiye da duk yadda baka tsammani. Ina ga wurin shi da muka je da Malam Murtala ne ko? Mun taɓa zuwa wurinsa jihar Bauchi, Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi. Kilomita da yawa ɗalibansa suka fito wurin mota mota, sama da mota 10. Suka daɗe, mu kawai ake jira. Ana ganewa? Muka iso, wasu suka shiga gabanmu, wasu na bayanmu, hada motar security. Daga nan ba inda aka sauke mu sai masauki. Ana ganewa? Akwai mutanen da ba su da ɗabi'a mai kyau. Yadda Annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Annabi ya ce duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira, ya yi imani, ya girmama bakonsa, ya mutunta bako, kar ya mai abin da zai so su. Wallahi mun ga wannan karatun ƙarara a wajen Dr. Idris Abdulaziz. Akwai garuruwan da muke zuwa, idan ka ce musu ka zo, ba abin da ya dame su da ka zo. Sai dai ka ce musu ka zo, su ce sannu da zuwa, amma ba ka ganin kowa a inda kake. Ɗabi'a ce haka, kuma gari yakan saba da gari. Kada ku yarda a yi muku shaida cewa ba ku da bai. An fahimta ai? Yawwa. Yanzu kaga wannan abin da dakta ya yi, ba wai shi kaɗai ba, duk mutanen jihar Bauchi za mu ɗauka wannan hali ne na mutanen jihar Bauchi. Ko ba ka ba? Ɗabi'ar mutanen jihar Bauchi shine girmama baƙo da daraja baƙo. Haka za mu ɗauka. Tunda mu abin da ya bayyana gare mu kenan. To ‘yan kwanakin da muka yi a wurinsa, wallahi sai baka kunya. Abinci baya, ba wai yankewa ba, a'a, ba a cinye wani abinci wani ya sauka. Kuma abubuwa kala-kala. Kuma ɗaliban malam, shi da ta Idris ba, haka suke zuwa jama'a jama'a, waɗannan su zo, ya kuke, sannunku da zuwa. Wannan fatun kana masauki baka je masallacin ba. Malam, wannan abun yana daga cikin abin da ya sa ko mai Dr. Idris zai mun a halin rayuwarsa, ban iya abin da mutuncinsa. An lura? Yawwa, shi yasa a samu mutuntawa tsakaninmu, a samu karramawa tsakaninmu, kuma kar ku riƙa manta wala tansawul fadla bainakum. Jama'a, muna gane wannan ai. Idan a ce a lokacin jahiliya gashi mutanen jahiliya ne ba musulunci, sun ga bako sun tashi sun taro bakon, malam, inna fi zalika la ibra. Akwai wa'azi a cikin wannan. Idan ba za ka samu zuwa ba, idan baƙonka ya taso daga wani gari, in jirgin sama zai hau, yana airport kuna waya. Ana ganewa? Ya sauka kuna waya. To ga mai ɗaukar ka nan wuri kaza, kuna ta waya. Idan a mota yake, in baka je taro shi ba, akalla kuna waya. A nan nake jinjina wa mutanen Ghana. Tun kana nan kuna waya. Kana sauka a filin jirgi, mutanen Ghana haka suke. Za ka gan su a tsaye a filin jirgi suna jira ku fito su karɓi kayanku. Daga nan ba ka sake ɗauka komi, sun koma su za su yi. Hai malam, ai addinin musulunci yayi. Addinin musulunci yayi. Ya kamata a ce mu koyi wannan ɗabi'a. Kar wani bako ya zo masallacin nan ku ɗauka baƙona ne. Ya nuna ba ku fahimci musulunci ba. Baƙonmu ne mu duka. Tunda masallacin nan gidana ne, ɗakin Allah ne. Duk wanda yake sallah a masallacin nan, ɗan masallacin nan ne. Idan wani zai zo masallacin nan ya karantar da mu, ya kamata a ce kana bibiya, malam ya ake ciki, ya labarin baƙinmu, suna hanya, to Allah ya iso da su lafiya. Kai ma ka nuna damuwa inda wani abin da za ka iya yi na a tari baƙo, malam ko fiyo wata ne ka kawo naka a saka a tari baƙo. Ai ba baƙon liman ba ne kaɗai, baƙo ne na al'ummar wurin. Jama'a muna gane wannan? Wani ɗan uwa, duk da ba a yin fushi akan ayyukan addini, shi zai koya mana sana'a ta kiwon kifi, ƙwararre ne. Sai ne bayani a masallaci, abin da ya nema projector kawai ya nema da 'yan wasu abubuwa, shi zai koyar da karatun kyauta. Illa in za a kashe kuɗi a sai wasu abubuwa da za a yi practical sai mu saya. So an yi magana da mutane, Sai wani yana ce mu, "Malam, ka samu projector ɗin?" Gaba ɗaya da ne wani irin infijari, ba haka ya kamata. Da rai na ya ɓaci, sai ne cancel ɗin program ɗin kawai, saboda wani abun zai baka mamaki. "Malam, ka samu projector ɗin?" Kila da yake kai sarkin ba da uzuri ne. Ai maganganun mutanen mu wasu abin ba su faɗo, sai su baka mamaki. Abinda za ka biya kuɗi a yi maka, kuma ba garin shi kaje ba, ya zo garinka. Duk da har yanzu yana nan dai, sani na bai tafi ba. Bari mu ga yadda za mu sake laluba, in mun samo shi sai mu kawo shi nan. Sana'a ce wannan nake magana nan fa, masters gare shi, digiri 2, amma ya ƙi aikin gwamnati, ko ba zai yi aikin gwamnati ba. Wala in ka ga gidan shi ka sai na cikin rufin asiri. Matasa, dole a tashi a nemi sana'a. Bai yiwuwa ka riƙa ganin gwamnatin Najeriya za ta baka aiki, ƙarya take yi. An bai da ba wanda ya kai gwamnatin Najeriya ƙarya duk duniya. Ba abin dariya ba ne. Akwai ƙaryar da kai kanka da kai yi ta kasan ƙarya kake, ko ba haka ba? Kamar yanzu ka zo ka dubi Najeriya ka ce Najeriya ana zaune lafiya. A ina? Maƙaryaci, a ina ake zaune lafiya? Shi ma ya sani. Unzur, abinda nake cewa shine, wallahi ya jama'a, mu tashi wa'annan sana'u mu yi. Kuma kiwon kifin nan ko cikin roba kana iya, cikin baho, kuma bai hana ka wasu abubuwa. Jama'a, muna gane wannan? Akwai kiwon kifi, akwai kiwon kaji. Malam Ismail ya zo koya mana kiwon kaji, kiwon kifi da sauran hanyoyin neman arziki. Ba za mu zauna muna jiran gwamnati ba duk ta ba mu aiki mu duka. Yana da kama da wahala, abu ne mai kama da wahala. Yanzu wannan baya buƙata aikin gwamnati. Idan ka ga gidansa, ka ga motarsa, ka ga yadda yake rayuwa da iyalansa cikin ni'ima da mutunci, ka san wannan Allah ya rufa masa asiri. Kuma baya kowa aiki, shine self employee kuke zama. Akwai turancin da kuke bugawa. Ya ɗauki kansa, shi yake ɗaukar wasu aiki. Ana ganewa? Mutane da dama sun fi so su zama leburori. Da yawan mutane su suke so su yi wa wani aiki, ba su su ba da aiki ba. Wallahi in ka tashi tsaye kai za ka wasu aiki. In ka tashi tsaye yau kai ba aiki. To Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga kissa za mu ji. Yace mutanen Makka suna gani na suka taso suka wato marabce ni, hatta aqbalu alayya farahabu bi, suka yi man maraba akrama tarhibin, maraba mafi karamci, wa anzaluni fihim a azza manzili, suka saukar da ni a masauki mai daraja. Karatun ne in na biye shi ba zan yi shiryawa, saboda ko wace gaba darasi ne. Ka duba, suka saukar da ni a azza manzili. Idan kai bako, abu biyu zuwa uku baya mantawa da kai. A faɗe su ko a wuce? Wani karatu za su fito. Eh, a basu sai wani karatu ko? Eh, abubuwa uku su ne mafiya girma in kai bako ka kiyaye su. Abu na farko, bashashatul waje, sakin fuska. Kana yin bako ya duba ya ga fuskarka tana maraba da shi, ba murtike kake da shi ba. Idan ka murtike mai, da waya ya manta ka. To in kai bako ka kiyaye wannan. Abu na biyu, ka tabbatar inda za ka sauke shi wuri ne da zai ce madalla, ya samu masauki na kwanciya hankali. Idan bai samu wanda yake so ba, a samu wanda ba yabo ba fallasa. Ana ganewa? Abu na uku, a samu kyakkyawan abinci sannan da ƙoshi. Kar a waye gari mutum yana baƙunta ya ƙosa ya tafi saboda yunwa. Ana ganewa? Wa'annan abubuwa uku, in an samu ƙari a kai a ƙara, falala ce. In ba a samu ƙari ba, abu ukun nan baƙo ke buƙata. Abubuwa uku da baƙo baya manta su: sakin fuska, kyakkyawan masauki, kyakkyawan abinci. Ana gane wannan ko? Shi kuma baƙo an bashi kwana 3 ne. Kwana nawa? Kwana 3.
Kar ka je baƙonta gidan wani in dai ba gayyato ka yi za ku yi wani program ba. A'a, kai ka ne ka kai mai ziyara, ka dunkula abin da za ka yi, kar ka wuce kwana 3. In dai ba dole ta kama ba. Ya kamata mu fahimci shari'a. Saboda a kwana 3 nan zai zage damtse, zai riƙa yin cefanen da ya wuce cefanen gidansa. Ƙila bai cin abinci da nama, dalilin ka zai fara sa nama. Ko ma ya baka naman shi ya haƙura. Ba ana yin haka ba? Ya baka masauki shi ya haƙura da abubuwan duk da zai maka. Idan ka wuce kwanakin sai a waye gari ya gaza. Tun kana ganin ƙoƙarinsa har ka koma kana ganin gazawarsa. To su kuma wasu mutane ba su san bihin ba. An fahimta ai? Idan ka zo cirani ne, yanzu mu da muke Abuja, wani ya taho daga arewa wajenka, ya kamata kafin ya zo ku tantance. Yaya za ka shigo cikinmu ne don mu ‘yan cirani ne ana, ka zo mu yi tare, ko za ka bakunce mu ne ka koma? Idan ya ce cirani ya zo, sai a ɗan ɗauki nauyin shi kwana 3 zuwa 5 zuwa 7 ya ɗan san gari. Daga nan ya ɗora inda ka tsaya. Kaga shi ma cirani ya zo. Arziki kuma na Allah ne, ta yiwu Allah ya bashi fiye da wanda kai bai baka ba. Abin ba sammako ba ne, horewa ce ta Ubangiji. An lura? Idan ko baƙo ne ya kamata 'yan kwanaki ya koma. Wannan ko mace ko namiji. Amma ka je ka zauna mutum ka miƙe ƙafa. Wani ma ku yi da shi zai zo, ko kafin ka ankara ya ɗebo abokai. Wani lokacin ana maganar nan dariya kuke, ba abin dariya ba ne. Ai rashin hankali ne ku yi da mutum zaka bakunce shi, bai ankara ba sai ga ka ɗebo abokanai. Ba a haka. In zaka sauke mutum, ka kawo mutum nauyi, dan balil insanu ala nafsihi basira. In zaka sauke mutum nauyi ka gaya mai, kar ka mai mufaja'a. Domin shi karɓar baƙo amrun ne yusta'addu lahu, abu ne da ake shirya masa a daidaita yi. In mata ne ina ya dace da su, in maza ne ina ya dace da su. Shi yasa ran da aka gama aikin hajji yau, ƙasar Saudiya gobe take fara shirin karɓar alhazan baɗi. Saboda karɓan, wato a ce kai baƙon Allah ne ka zo aikin hajji, wani abu ya ɓata maka rai, malam mutanen nan suna da addini. Duk wanda kaje yana zagin shugabannin Saudiya bai san su ba. Ana tafiya ana sauraron maganganu da ayyukan ku, ina ne aka samu kuskure ba da a gyara, da wuya kaga sun maimaita kuskure. Ka duba gurin nan da ya ci mutane, ya ci rayuka wajen jamra, jifa shedan da ake faɗa. Suka ɗauko masana daga wurare, ya za a yi maganin wannan turmutsutsi? Shi ga yanda za a yi, a yi abin da yake haka, ya zagaya, ya zagaya ta yadda kowa ita jamrar gata nan da tsawonta, na ƙasa zai jefa, na biyu zai jefa, na uku zai jefa, na hawa, haka hawa hawa can koli. Don haka mu dai mun zo jifar jamrar nan ban ga kowa ba sai na ware da nake so, saboda ba me ba cinkoso. Amma da nan ne kowa yake fargaba, ana iya matsa mutum ya mutu. Kuma kana gama ga inda zaka tafi, wannan yankin gaba ɗaya ƙasa ta sa 'yan sanda suka toshe, babu wani mota da za ka gani ko mashin bare ya buge wani alhaji. Kai malam, wane mutum? Shi baƙo yana da daraja, yana da ƙima, tunda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. To sai mu kiyaye wannan. To dan haka suka sauke shi masauki na ƙwarai. Thumma ishtama ilayya sadatuhum wa kubara'uhum. Nan ne ƙanana suka koma gefe, manyansu da shugabanninsu suka kewaye ne. Wa qalu, suka ce ya Tufailu, ya kai Tufailu, ka san magulmaci ba wanda ya fi shi iya magana. Magulmaci ba akwai luga, akwai kalami. Suka ce ya Tufailu, ya kai Tufailu, innaka qad qadimta biladana, alhamdulillah, gashi ne ka zo garinmu, kai ɗin nan babba ne, gashi ka zo garinmu. Wa hadha ar-rajul, kaji ba, wa hadha ar-rajulu suka, kar ka saba wa zuciyarka sukan mutane. Ana ganewa? Wa hadha ar-rajulu, wannan mutum da ka gani, alladhi yaz'umu Wanda yake raya annahu nabi, wai shi annabi ne. Kai ka ji magana? Wannan mutumin, in ka ji ana wannan mutum, ai ba girmamawa. Malam arne, wa'annan su ne suka kun arna. Eh, wannan mutum alladhi yaz'umu annahu nabiyyun qad afsada amrana, ya lalata lamarinmu. Ba fa abin da annabi ya musu illa cewa abota mawa, bai ma kowa laifi ba. Shi kada afsada amrana, ya lalata sha'aninmu gaba ɗaya. Wa mazzaka shamlana, ya farraka haɗin kanmu. Wa shattata jama'atana, ya tarwatsa al'ummanmu. Ana ganewa? Ya tarwatsa, ya raba kai. Wai yanzu ƙiri-ƙiri sai mutum zai ce maka ‘yan izala sun raba kan mutane. Ka san ƙarya kake. Da ka san yadda aka tadda mutane ba ilimi, yau dalilin izala mata ke wa'azi. Dalilin koyarwa izala. Kafin zuwan wa'azin izala mata ba su sa hijabi. Wannan sai dai mutum ya musu, sai dai gyale. Gyale ake yafawa. Bare bari su sa irin nasu dogon nan lufaya. Bangaren Hausa Fulani su sa atamfa, amma gyale ake sawa. Dalilin wa'azin izala yau zaka ga mace da sharɓiɓen hijabi yana jan ƙasa, wata ma da niƙabi. Ya kamata mutum a faɗa alherinsa, a faɗi sharrinsa, sai a auna. Amma saboda rashin adalci sai mutum ya ce ai izala sun raba kan mutane, da kai yana haɗe. Dama can ba haɗin kai ba, haɗin baki ne. Akan haɗin baki yake. Dama can duk wanda ya shekara 50 a nan zai gaya ma tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya ba a gabaci, da 'yan ƙabal da 'yan sadal. Ka je ka bincika. Sai dai in yaro ne kai, Indomie generation, to ka je ka tambaye ka a kanka ko babanka. Da aka zo ne aka haɗa kai tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya a yaƙi izala. Eh, haɗin kan na dole ne. An ce yanzu to tunda an samu al'aduwul mushtarak, maƙiyi na gamayya, common enemy kenan, a taro a yaƙai, sai aka haɗa kai. Shi ma ba kai aka haɗa ba, mai aka haɗa? Baki. An haɗa baki ne a yaƙai. Ka ce ka bincika. Amma da ba sa bin juna sallah, ai wannan ɗan ƙabalu ne, wannan ɗan kaza ne, haka suke. Sai aka haɗe a yaƙi izala. Tun daga lokacin da ake yaƙarta har yau, ka duba islamiyoyi, yara sai karatu suke yi. Hatta kamar yadda wani ya fito ne wa shahida shahidu min aliya, ka san ko ina akwai masu adalci cikin ɗariƙa, amana da adalci. Ya ce ‘yan izala sun taimaka mana wajen zaburar da mu akan ilimi. Dama ana karatun, amma sai muka ƙara zabura, mu ma muka buɗe makarantu, muka buɗe kaza, muka kaga haka ake so. To fi zalika falyatanafasul mutanafisun, kowa ya koyar da mutanensa. Jama'a, muna gane wannan? Ba duk da awa da aka yi ba ne take zama gaskiya. Don an faɗi kaza akan wani, shikenan abin da aka faɗa a kansa ya zama haka? A'a, sai an tabbatar, sai an tabbatar. Sai wai an raba kan musulmi, dama kansu a haɗe yake a wajen bautar Allah da bin sunnar annabi, haka aka same su. Shehu Usman bin Fodiyo, abin ba sai da ya kai ga jihadi ba. Waɗanda ɗan Fodiyo ya yaƙa fa ba wai kafirai ba ne masu bautar gunki, musulmai ne masu sarauta, amma an koma tsafe-tsafe, kowa yana da dodo addini, an koma rayuwar jahiliya. Usman ɗan Affan, Usman ibn Fodiyo, Shehu Usman ya zo ya jihadi, shine fa aka samu daular Usmaniyya. To wannan ba sabon abu ba ne. Wai annabi ya raba kansu, ya farraka jama'a su. Wa nahnu inna ma nakhsha an yahilla bika wa bi za'amatika fi qaumika ma yahilla bina. Yanzu da muke jin tsoro kada abin da ya faru da mu ya faru da kai, ya faru da shugabancinka. Duk mutumin da ake so a tsorata shi, a haɗa shi faɗa da wani, sai a ce mai wani kaza baya son shugabancinka, so yake kawo ƙarshen mulkinka, ka tashi tsaye. Kai ko boka yake so ya tallata maka bokanci, wani an sa maka hannu, ka tashi tsaye. Wallahi ba tsaye za ka tashi ba, ko sama za ka taɓo, ba ka yin abin da Allah bai maka ba. Ana ganewa?
Idan Allah ya tada kai ka tashi, idan kuma Allah ya sauke ka, wallahi kayo ƙasa ke. Mutane su yadda da Allah, amma wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Sai a zuga mutum, ka tashi tsaye, kishiyoyinki sun tasa ki gaba, ki tashi tsaye fa, su ma ba zaune suke ba, ke ma ki miƙe. Yanzu ya za a yi? Ashe ejen ce ta boka. Ina da wani malami, kai Allah ya isa, ina bakin cikin a kira boka malam. Ina da wani malami, aikinsa wai aiki, ba za a ce bokanci ba, aikinsa kamar yankan wuka. Ki shirya in kai ki. Idan wannan ta zama memba, gobe sai a gayyato wata. Ana ganewa? Ana tsorata ka akan shugabancin ka, wani zai ƙwace mulkin ka, wani zai haka ake tsorata mutane. Sai ka tashi haikan kai ta faɗa da shi, ka manta da wanda ya baka mai mulkin. Mulki Allah ya damƙa maka, sai kuma aka ce wani zai raba ka da mulki, ba a yaudare ka ba. Allah ya baka mulki, amma kuma wai wani zai raba ka da mulkinka, da haka ka tashi ka yaƙe shi. Yanzu mutum an rabo shi da Allah, an haɗa shi da dubararsa. Suka ce muna ji maka tsoro, abin da ya shafe mu kai ma kada ya shafe ka, abin da ya faru da mu kada ya faru da kai. Don haka ga shawara, duk nan shimfiɗa ce ake yanzu ne za a ba Tufailu shawara. Fala tukallimin rajul, duk yadda za a yi kar ka yadda magana ta haɗa ku, yana da baki. Wala tasma'anna minhu shay'an, kada ka yadda ka ji wata magana ɗaya daga wurinsa, kada ka yadda. Fa inna lahu qawlan kasihiri, yana da wani irin zance kamar sihiri. Yufarriqu bainal waladi wa abihi, yana rabawa tsakanin ɗa da uba, ya haɗa su faɗa, uba musulmi ɗa kafiri, ko ɗa musulmi uba kafiri, ai ta faɗa haka yake yi. Wa bainal akhi wa akhihi, yana da wani irin harshe, yana raba ɗan uwa da ɗan uwa, haka yake yi. Wa bainaz zawjati wa zawjiha, kai yana ma raba mata da miji. To kaga wanda aka yi ma wannan shimfiɗa dole ya faɗa, domin shimfiɗan ta shimfiɗu. To kaji, qala Tufailu, At-Tufailu ya ce fa wallahi, ka in takaita muku magana, ina muku rantsuwa da Allah, mazalubi yaqussuna alayya min gara'ibi akhbari, wallahi ba su gushe ba, suna tare da ni, suna laburta min labaransa na ban mamaki. Ya raba wane da ubansa, ya raba wane da ɗansa, ya raba wane da matarsa, wane ma suna bani gara'ibi akhbari, labaransa abin mamaki. Fa yukhawifunani ala nafsi wa qaumi bi ajaibi afalihi, suna tsoratar da ni kai hadda mutane na akan aikinsa na ban mamaki. Hatta ajma'atu amri ala alla aktariba minhu, kawai na yanke shawara tunda haka yake, ko kusa da shi ma ba zan ji ba. Suka ta samu shiga, ko ba haka ba? Wa alla ukallimahu aw asma'a minhu shay'a, kai na ɗaukan ma kaina alƙawari ba zan yi magana da shi ba kuma ba zan saurare shi ba. Shikenan an gama. Eh, a ƙwarai, ai ba yau ake yi ba. Kuma wallahi musamman ka shiga harkar da'awa. Nan ne nake ba ku labarin wani abu da ya taɓa faruwa da ni. Mun dawo da wani bawan Allah daga lambu, a can unguwanmu ne, mu lambu muka je. Na je gonar shi, mun sha hira haka, muna dawowa muka gaisa da mutane aka wuce. Magariba ce muna a wani masallaci, na yi sallah. Da na yi sallah masallacin sai na tashi na yi nasiha, irin nasihan masallaci ɗin da magariba ne. Gida kawai sai na ji ana mun sallama da daddare. Sai na ga sakataren sarki, aka ce sarki yana neman ka yanzu yanzu kawai ka taho. To shikenan, na ɗauki takalmi na tafi. Ina zuwa da tadda fada ta cika ana jira na. Ina zuwa, yawwa gaya nan shine gaya nan. Allah ya taimake mu, sarkin nan matashi ne tsaran mu, mahaifinsa ya rasu ya gaji sarauta. Yana zaune ya ce, Malam Ibrahim, barka da zuwa. Shi an ka shaɗe Barka da aiki. To wata magana aka zo mana da ita cewa ka yi wa'azi a wani masallaci, ka ce mai gidanmu mushriki ne, bi ma'ana baban sarkin kenan. Ta ce to ni dai wannan magana ban santa ba, amma wa'azi na yi, aiki na ne ba, amma na ce mai gidan nan mushriki ne ba faɗa ba. To sai Allah ya sa aka yi sa'a, akwai mutum ɗaya wanda aka yi wa'azin yana nan, sai ya ce ni da ne an yi wa'azin ina wajen, ni an yi wa'azin ina wajen. Abin da ya faɗa, ya yi magana ne akan tauhidi, ya yi magana akan shirka, ya yi magana akan masu rataye laya ko sa ƙahon rago a ƙofar gida ko wani abu da sunan ya kare su, amma bai faɗi sunan kowa ba. Wanda ya kawo gulban sai ce to kaga da mai gidan da yake tun daga ƙaho, wai tun daga ƙaho, ga ƙaho a cikin fadan ma kenan, da mai gidan nan yake, da mai gidan nan yake. Me ya kawo magana ƙaho? Kaga ba fa fada aka yi wa'azin, wani wuri ne, amma ya ɗauko maganan kawai shi ba inda ya ga ƙaho sai gida, tunda an yi magana ƙaho to shi kenan. Nan take sarkin ya dakatar da shi, ya ce in manta da shi, in ya haƙuri in tashin tafiya ta. Wannan da ni ya faru. Kila da yawa nan kuna da irin wannan ajaib wal gara'ib. A nan garin an taɓa zuwa aka ce na ce, a nan fafen nan wani ya yi wa'azi, ni ina wa'azi, ashe ni na tashi ina wa'azi, shi kuma yana recording ɗina ban sani ba. Irin masu recording ɗinka baka sani ba. Wannan recording fa cin amana ce. Kada ka kuskura kai recording wani kuna waya. Ba a recording mutum, cin amana ce. Sannan ba a sa mutum a hands free, cin amana ce. Idan kuna waya da wani ya kira ka, kai ya kira, ba ni ba. Ba na jin daɗi ina zaune a wurin a kira ka ka sa hands free ina jin maganar ku. Da ai in yana so ya magana da duniya sai ya je rediyo, amma kai yake so ya magana da kai. Duk wannan wanda ne wannan bawan Allah shi ya naɗe. Sai wani ya je yana faɗin maganganu saɓanin abin da na faɗa. Sai wani ya ce a'a, ni ina nan aka yi wa'azin, bari ma in kunna ma ka ji. Shi kuma ka gana shi ya ɗan yi kyau, bari ma in kunna ma ka ji. Irin waɗannan matsaloli suna nan da yawa. Mutum ya je ya ce an ce ko an yi kaza kuma ba a yi ba. To kaji mu mutum ya je ya ce mu 'yan Boko Haram ne, ba mu san iyaka ba. An faɗa, an faɗa, an faɗa. Domin dai kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai faru da mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, shine majibancin mu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma har yanzu muna ganin mutanen, wallahi wani in kaga yadda Allah ya wulaƙanta shi sai ya baka tausayi, duk da mutumin banza ne, amma sai ya baka tausayi. Mutum ya koma ya wulaƙanta, bai da aiki, sai zuwa ya ɓatawa ne, ya je ya ɓatawa ne, sai a waye gari Allah ya mai wulakancin da ya koma da asfala safili, a wulakance. To wallahi mu kiyaye kan al-mafrud a matsayinka na musulmi ka zama mai kare mutuncin wani. An lura? An faɗi laifin mutum haka ne, sai ka ce a'a, kamar yadda Malam Hassan yayi, kila kaza ne kaza ne, sai ka dai kare wai ka dai bashi kariya, duk da cewa ga abin da ya din fa, amma ƙoƙari kake ka sama masa me mafita saboda kare ne mutuncinsa. Ba ma haka muke? To dai ka duba gani, an gama ziga shi, yanzu yayi alƙawarin ba zai saurari manzon Allah. Walamma garautu ila almasjid litawafi bil Ka'aba, lokacin da na tafi masallaci don in yi dawafi a Ka'aba, wa tabarruki bi asnamiha, in nemi albarkan gumakanta, allati kunna ilaiha nahujju, wanda nan ne in za mu hajji gumakan muke mawa, wa iyyaha nu'azzimu, kuma ita muke, kuma gumakan muke girmamawa. To da naje Ka'aba, hashautu fi udhanayya qutnan, sai na cika kunne na da auduga dam, khawfan min an yulamisa sam'i shay'un min qawli Muhammad, saboda tsoron kada wata magana ta Muhammadu ta taba kunne na ma, sai na cika kunna kawai da auduga.
Iyakar tawaye. Kai, wannan ya zubu. Mutum nawa aka zugo je kama dukan wani? Mutum nawa a zugo shi je kama dukan wani, sai daga baya ya nadama. Wallahi akwai ayar da makami ce, makami jari, idan ka riƙe ta kana samun sauƙi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da labari, ta bayyana, ku yi bincike, fatasabbatu, ku tabbatar da gaskiya ne labarin ko ba ba. Me yasa Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalati, kada ku fada wasu mutane bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadim, sai a waye gari kun yi nadama akan abin da kuka aikata. Ka dawo kana ayi haƙuri, wallahi wani ayi haƙuri ban ɗauka. A'a, inda ka yi bincike ka bi Allah, haka za ta faru? To bincike abu ne muhimmi. Mutum nawa ya je ya saki matar shi daga kawai an mai labarin ƙarya, daga baya zo ya kira liman, yanzu gafata malam, ba wata mafita? Ai ka riga ka fita, ka fita daga cikin aurenka. An fahimta yi? Duk wanda yake so ya aure a nan wurin, ba haƙuri yake sai liman ya ɗora mai auren ba, amma in ya tashi sakin matar fa, ko shawarar liman bai nema. Sai ya gama yi, sai ka ga mutum yana ɗan mammannewa da bango, assalamu alaikum, gafata malam, wallahi so nake in ganka malam, akwai wata 'yar matsala. Wai sakin mata ne 'yar matsala? Ka je ka lalata aurenka kuma ka ce 'yar matsala? A'a, ka dai je ka duba, babban matsala ne. Ya jama'a, inda an bi abin da Allah ya ce, ba za a yi haka ba. Wannan aya ku riƙe ta a matsayin jari. Duk wanda ya riƙe wannan aya baya yawaita nadama. Kawai labari, kuma labarin ƙanzan kurege, ƙarya kuma. Ba inda ya kai Najeriya yaɗa labarin ƙarya. Mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya watsa a TikTok, ya watsa a Facebook, jikinka zai gaya maka ranar lahira. Za ka gane ka yaɗa ƙarya. Wallahi ina tausaya ma wanda yake yaɗa tsaraicin wani, wai ya lallaba ya samu wani kyamara, ya samo bidiyon ta tsirara ko bidiyon sa tsirara, sai ya zo ya ce wai update ko breaking news. Ka ji wawa. Kuma ya ɗauki labarin ya ɗora. Yana kabari ana aika masa laifi. Tunda yanzu ka isa in ka saki bidiyo ka je ka bi kowa ka ce sauke bidiyon nan, ya riga ya tafi. To don haka kafin ka yi za ka iya mai, za ka iya gyarawa.
Wannan su a duniya ma ba ya shan wahala. Duk inda matasa zai nema aiki yanzu, sai an sa account ɗin social media na shi a ga me yake yi a baya.
Ƙwarai. Subhanallah. To kaga wannan wa'azi ne. Menene abubuwan da yake aikatawa? Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka mummunan ziga jama'a sai mun ɗauki mataki. Yace na yi iyayi na kar ma in ji maganarsa, lakin ni ma inda kaltul masjida, ko shiga ta masallaci ke da wuya, hatta wajadtuhu qa'iman yusalli inda al-ka'aba, sai na tadda annabi ya riga ni masallaci, yana sallah a Ka'aba, salatan ghaira salatina, sallah ba irin tamu ba. Eh, sallah ta gaske. Salatan ghaira salatina, sallar da yake ba irin tamu bace. Wa yata'abbadu ibadatan ghaira ibadatina, yana yin ibada ba irin ibadan mu ba, mu kan baragada muke yi. Fa asarani manzaruhu, yanayin da na gan shi sai ya kama zuciyata. Ai shi kunne ya toshe ba zuciya ba, ai bai toshe ido ba. Yanayin da na gan shi sai ya fara kama zuciyata. Wa hazzatni ibadatuhu, kai bazan ɓoye ba, ibadarsa ta girgiza ni. Malam, sallah ta manzon Allah, ai malam zaka ga sallah. Kai ka san in dai wani mutum zai yi sallah ta burge ka, a ce mai gidanmu ne gaba ɗaya ya sallah, ai ko wannan ita ce ƙarshen sallah, iyakar sallah annan. To kaji, wa wajadtu nafsi adnu minhu, ya ce ban san yadda aka yi ba, sai gashi ina matsawa kusa da shi, shay'an fa shay'an ala ghairi qasdi, kaɗan kaɗan ina ta matsawa kusa da shi ba da niyya ba, shine ala ghairi qasdin minni, hatta asbatu qariban minhu. Kai dai in takaita muku, sai ga ni daura da shi, dab da shi. Eh.
Yana nan an yi kunne yana nan a toshe. Yace sai ga ni gab da shi. Wa aballahu illa an yasila ila sam'i ba'dun mimma yaqul. Allah ya ƙi har sai da ya jefa mun a kunne na wani yanki na abin da yake faɗi. Sai na ji wata magana tashi. Duk audugan nan magana ta ratsa ta, fasami'tu kalaman hasanan. Na ji wata magana mai daɗi. Wa qultu fi nafsi, nace kai a cikin raina fa, magana zuci, nace sakilatka ummuka ya Tufail, ka aiko mahaifiyarka ta yi barinka, ko ina ma da barinka aka irin dai maganar nan, wadda wato suna da fassara daban-daban. Innaka la rajulun labibun sha'iru, mutum ne kai mai ilimi, mai wayau, mai basira. Wa ma yakhfa alayka alhasanu min alqabih, mummuna baya boyuwa gare ka cikin kyakkyawa, ko kyakkyawa baya boyuwa gare ka cikin mummuna. Idan aka gwama kyakkyawa da mummuna kana iya tantancewa. Allah ya baka wannan basira. Yanzu yana wa kansa magana, fama yamna'uka an tasma'a min ar-rajul, shin wai me zai hana ka ka ji daga gare shi ma ya kulu, abin da yake faɗi? Fa in kana alladhi ya'ti bihi hasanan, idan abin da yake faɗa mai kyau ne, qabiltahu, sai ka karɓa. Wa in kana qabihan taraktahu, in mummuna ne sai ka bari. Kada ka yadda ka zama abin nan ɗin wani, wani ya riƙa tallata maka kawai ajanda shi, kai kuma ka ɗoru a kanta. Ana ganewa yi? Hatta 'yan siyasa sun rena yanayinmu ne, shi yasa suke wasa da mu. Idan suka ɗauko wani abu suka kauda hankalinmu da shi, gobe in za su zo sai su zo da sabo. Wata shekara su zo da Boko Haram, wata su zo da bandit, wata shekara su zo da corona, wata shekara kullum suna wasa da hankalinmu. Kar ka yadda ka duba akan abin da wani yake so ka yi ko ka ji shi za ka ji. A'a, ka zama kana da ra'ayin kanka. Kana da me? Ra'ayin kanka. Kai mutum ne mai ra'ayin kansa. Ba abin da wani yake so za ka yi ba. A'a, abin da ka ga ya dace da kai. Wannan kuma baya hana ka zama mai sauraron shawara. Shawara daban kuma fardo da irada daban. Ana ganewa? Wani da kaga yana yin abu ka san tallar ra'ayin wani yake yi. Wani ne ya dora shi akan wannan. Wane yana kiyayya da wane sai ya dora ka kan kiyayyar shi. Mafi yawa haka ake. Wane yana kiyayya da wane sai ya dora ka akan me? Kiyayya da shi. Wannan kuskure ne. To yanzu ya gama shawara. Zan so in ji yadda aka kare, amma na kamar lokaci yayi. Ko mu dan je gaba kaɗan. Eh ga yau ga wata gaba nan sai mu tsaya kanta ko? Qala Tufailu, sai Tufailu ya ce, thumma makastu hatta sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila baitihi. Anan ne na jira har manzon Allah ya tafi gidansa. Fatabituhu, sai na bi bayansa. Yanzu yayi watsi da wayancan ko? Allah ya ƙwace shi. Hatta iza da kala darahu, sai da ya shiga gidansa. Wa dakhaltu alaihi, ni ma na shiga tare da shi. Ya shiga na bi shi. Wa qultu, nace ya Muhammad, nan mun bashi uzuri. Ai lokacin yana kafiri. Amma ba a kiran annabi haka. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Ba a kiran annabi haka. Sabon Allah ne ka zo kama ya Muhammad ka kula da ni. An ki a kula da kai. Haka ake kiran annabi? Ba a yi wa annabi haka. Ba a ce ya Muhammadu, sai dai ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, haka dai. Yana shiga gida na bishi. Eh, ya shiga na shigo. Haka ne ko? Nace ya Muhammad, inna qaumaka qad qalu li anka kaza wa kaza. Ha, ƙarshen gulma ya zo. Mutanenka fa sun ce mun kai kaza ne, mutumin banza, mutumin wofi, ba haka suka faɗa ba, mai raba ƴaƴa, sun zazzage ka a gurina. Fa wallahi ma barihu yukhawifunani min amrika. Basu gushe ba suna tsorata ni daga lamarinka, hatta sadattu udhnayya bi qutl, sai da na cike kunne na da auduga, li alla asma'a qaulaka, saboda kada in ji maganarka.
Thumma aballahu illa an yusmi'ani shay'an minhu. Amma Allah ya ki sai da ya ji yadda ni wani abu a ciki. Wa wajadtuhu hasanan. Naji cewa magana taka mai kyau ce. Fa a'rid alayya amarka, to yanzu na kawo kaina. Bijiro min da labarin wai me kake yi ne aka tsane ka, faɗa mani. Fa arada alayya amrahu, annabi ya bijiro masa da lamarinsa. Dama me lamarin annabi? Musulunci. Ya bijiro masa. Wa qara'a li suratul ikhlas wal falaq. Annabi ya karanta masa qul huwallahu, ya masa bayanin ta, ya karanta masa suratul falaq, ya masa bayani. Malam shugaban masu tafsiri annabi Muhammad. Ai idan annabi ya ma tafsiri sai ka gane dole. Koya kake sai ka gane. Tunda shi abin da kansa, shi aka sauke ma Qur'anin kuma shi ya bayani. Ya masa cikakken bayani. Fa wallahi ma samitu qawlan ahsana min qawli. Yace ban taba jin magana mai daɗin maganar annabi ba. Wala ra'aitu amran a'dala min amrihi. Ban taba ganin wani al'amari na daidai irin lamarin annabi ba. Inda zalika, anan ne fa basattu yadi lahu, sai na miƙa masa hannuna. Wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa dakhaltu fil Islami, na shige musulunci. Yanzu
Ya cire auduga.
A yanzu auduga ai sai labari kawai. Yanzu labarin ta yau tunda ya bi shi gida ya watsa da auduga. Idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu dora daga wannan gaba. Kafin nan akwai wani bawan Allah wanda tsohon Chief Justice ne, ana ce masa Justice Adamu Musa. Wannan dattijo mutumin kirki ne, mutumin alkhairi ne, mai son malaman addini, mai kuma son al'umma, kuma mai son addinin musulunci, mai kuma ba musulunci gudunmuwa iya abin da yake iyawa. Wannan bawan Allah yakan yi fama da rashin lafiya kuma yana buƙatar addu'o'i daga 'yan uwa musulmi. Da fatar 'yan uwa za a sanya shi cikin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Ya ba musulunci gudunmuwa, ya ba malaman addini gudunmuwa, yana kuma ƙaunar malamai. Kasan son malamai baiwa ce. Inda aka ce kai malami ne kuka yi alaƙa da shi, wannan dattijo Justice Adam Musa, sai ka ce madalla da shi. To muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ta'ala ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Muna masa ainihin addu'a ta musamman, abubuwan da yake wa musulunci da malaman addinin musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙa masa Allah, Allah ya bashi lafiya. Da sauran ƴan uwa da suke fama da rashin lafiya, muna musu addu'a ta musamman, Allah ka ba su lafiya. Sannan muna amfani da wannan dama wajen ƙara kira ga ƴan uwa, abinda muke fama da shi a ƙasar nan na rikicin ƴan bindiga, mu sanya matsalar nan a cikin addu'a. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Waɗannan jihohi da ake fama da fitintunin 'yan bindiga, kama tun daga jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Naija, Kaduna da sauran wurare, jihar Kebbi, muna roƙon Allah ta'ala ka zaunar da waɗannan jihohi lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya a yankunan mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.